بسم الله الرحمن. ومنهم من يستمعون إليك أفأنت تسمع الصم ولو كانوا لا يعقلون. ومنهم من ينظر إليك أفأنت تهدي العمي ولو كانوا لا يبصرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bayan haka, kafin mu ci gaba da tafsiri, a makon da ya gabata ranar Juma'a, wanda shine 19 ga wata kenan ko na Bature ko a na Musulunci kuma 26 ko, na je nan shari'a masallacin Gwani Ali Harun, na ɗan yi bayani akan abin da ya shafi matasa, wanda a cikin wannan bayanin da abin da ya shafi magana ta zo duk da faɗaɗa ne da yawa har sai ta ja zuwa wato yanayin da ake yin mulki, cewar mulki baya iya tafiya akan doro ɗaya kawai. Me doro ɗaya? A ce ka ce kawai in ka tsaya akan abu ɗaya ba za ka tashi daga kai ba. A'a, kana duba abin da yake mafi maslaha. Abin da ba a tashi daga kai shine abin da yake nassi ne na shari'a ko kuma abin da ya tabbata na doka ta musulunci wanda babu buƙatar a sauya shi, ko kuma ake da kyakkyawan zaton in an sauya shi din shari zai bayar, zai ba zuwa gare shi. Saboda haka sai a bayanin na kawo maganar Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, da yadda ya kware wajen yin mulki da kuma iya karɓar bayani na gaskiya idan an yi masa. Shine sai na kawo maganar mas'ala da ya yi ta gado, rabon gado, wadda ake ita yammiya ko kuma a himariya, an gane ko? Wanda ita wannan mas'alar a wajen bayanin inda mas'alar take, tunda ta gado ce, to sai na cakuɗa abin ya zama na faɗe shi ba inda yake ba. Amma haƙiƙar mas'alar inda take, inda malamai suke bayani shine ita wannan mas'ala ita ce mas'alar take kasancewa da akwai ya zama mace ta mutu, ta bar mijinta, ta bar babarta, ta bar ƴan uwanta wacce take uwa ɗaya uba ɗaya, ta kuma bar ƴan uwa waɗanda suke uwa ɗaya. To wannan matsalar an sami nau'i na magada guda biyu a cikinta, da nau'i na wanda ake da su ashabul fard ko kuma fara'id, waɗanda suke da yankakken rabo na gado, an gane ko? Wanda su ne uwa da ƴan uwan uwa, wato ƴan uwa da suke uwa ɗaya, an gane ko? Da kuma miji. Amma ƴan uwa uwa ɗaya uba ɗaya su ma magada ne, amma ba yankakken rabo ne suke da shi a nan ba. A'a, suna matsayin asibai ne. Asibi kuma a gado shine wanda zai iya yiwa idan babu sauran magada ya cinye dukiya gaba ɗaya. Zai kuma iya yiwuwa idan magadan suna nan gaba ɗaya kowa ya ɗaura banza, babu abin da kowa shi tashi a babu. Saboda to da aka kawo sai na Umar wannan mas'alar, sai yi wa su wa'annan masu gadan hukunci akan haka, cewa su ƴan uwa ɗaya uba ɗaya asibai ne, ba su da rabo. Saboda kaga ita wannan matsalar, kaga za a raba dukiyar ne gida shida. In raba dukiya gida shida, kaga shi miji yana da rabi tunda matar ba ta da ɗa. Kaga nawa ne rabin shida? Uku. Uwa tana 1 bisa 6, shine sudisi, an gane ko? Kaga shine rabo ɗaya kenan. Saboda kaga menene ragowa guda biyu? Shine 1 bisa 3 na shida ko? Kaga shine sulusi, wanda shine rabon Wayannan ƴan uwa da suke uwa ɗaya, su ko wannan ƴan uwa da suke uwa ɗaya uba ɗaya asibai ne, inda ba uwa babu wannan ƴan uwan nan ko kuma sai su cinye komai. An gane ko? To amma tun ya riga zama ba haka ba ne, sai na Umar ya masa hukunci a haka. Da shekara ta yi aka kuma kawo irin wannan ƙarar, sai na Umar ya hukunci kamar wancan. Sai wani a cikin magadan wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya da mamaciyar nan zai ce, to ya amirul mu'minina, mu yanzu mun haƙura da babanmu, a ɗauka jaki ne, kaga ba shi ba mutum kenan, ko kuma dutse ne aka jefa cikin ruwa ya lime, kaga ba magana sa ko ba wata nasaba tsakaninmu, ai uwa ta haɗa mu ko, to shi kenan mu wanda wajen uwar na gani shi kenan. Sai na wani shi ito ga ku ai tabbas uwa ta haɗa ku. An fahimta ko? Saboda haka shikenan sai ya ce to shikenan sai ku yi tarayya da su a ciki. An gane? Ba za su fi ko ba za ku fi su ba, sai ku je ku raba haka. An gane ko? To kaga wannan na gashi ne a misalin sai na Umar, kaga bai tsaya akan wacce magana ba lalle lalle, tunda an yi masa bayani wanda yake kuma mai gamsarwa ƙwarai da gaske. Saboda su yan uwa da suke na uwa ɗaya ba ɗaya suna da kaifi biyu, ko can ko can. Saboda kaga abin da Bahaushe ke cewa lela ta kiya sai a koma basha. Ka gani tunda nan bai yiwu ba, to shi nan a dawo nan a ƙyale uban mun haƙura da shi. An fahimta? Saboda haka to amma da tashi ƙawata sai ban kata a haka ba. Saboda haka to wannan jan hankali ne duk wanda ya saurari waccan a tattaunawar ko wancan laccar. To saboda haka ina faɗar wannan kuskuren, wannan fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mun afuwa, kuma Allah ya takaita kewayawar wannan kuskuren a tsakanin bayansa.
Amin.
Kuma dama a hakikan lamari wannan ɗaya daga cikin abin da wato ya kamata ba ka daga cikin dunduniyar mutum ba, amma kada ka ɗauka da mutumin da wato kai tsaye kawai in ya faɗi magana daidai zai faɗa. So na tabbatar a wajen da na wannan bayanin akwai wanda tabbas tunda na faɗi sunan matsalar sun san wa'annan zubin magadan da na kawo ba haka ba ne. Na tabbatar wa'yan sun sani, amma ko jin nauyin ina malamin su ko wani abu sai masu wa'yan ma sai su ɗauka su suka yi kuskuren ba ni ne ba. To wanda ko ba haka ba ne. A addinin musulunci manzon Allah sallama kawai shine bayan kuskure. Saboda ina fatan Allah ya mun afuwa, Allah kuma ya samu dace.
Amin.
Allah ya iya mana dan ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko irin wannan, ko da baka yi mutum magana a wannan ba, ko da baka yi mutum magana a wannan wajen ba, ta zaka iya zuwa ka samu mutum, malam mas'ala kaza kaza kaza, saboda baka faɗa din ba ma kaga za a yaɗa barna ne ƙwarai da gaske. Wanda ba abin da ya kamata kenan ba. Da wannan matsala tana cikin matsalolin da wato a tsakanin sahabbai ma akwai saɓani a cikin ta. Saboda ya danganta da wato zubin da kotuna suka ɗauka suke ne. Idan yi zama kotu ta ƙasa ta ɗauka cewar ba za ta yi itibarin matsala himariya ba, to shi kenan kawai in an zo kawai a irin wannan yanayin yan uwa wa ba ɗaya inda can suke jin daɗi a nan kotu sai su ɗanɗana babu yawwa, haka za a tafi idan haka kotunan suke tafiya. In kuma zama wancan aka ɗauka, to kai tsaye ana zuwa ma dama ga hanyar da za a kawo. To da ka gani ba za a yi wannan abu nan ba, za a so a kasu a matsayin yan uwa shaƙiƙai ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala yake mana bayani da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake ce masa wa minhum man yastami'una ilaik. Daga cikin wayannan kafiran ya annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wanda, an gane ko, suke saurara ka kana karatun alqur'anin nan, suna saurara suna jin komai, an gane ko, kuma suna fahimtar sa. Amma jinnan nasu, an gane ko, da fahimtar nan tasu, to ya mai da wato rashin imani ya mai da su kamar kurame ne su wanda ba sa ji, da su da wanda bai ji ba ɗaya ta ɓangaren wato amfani da wannan alƙur'an da suke ji. Ya tabbata a sira, malaman sira sun kawo cewa manzan Allah sallama ba ma shi ba, daga cikin sahabban sa kamar Abubakar As-Siddiq, yana karatun Qur'ani, kafirai suna zuwa suna laɓewa suna jin karatun Qur'ani saboda hikimar take ciki da kuma daɗin karatunsa. Sai sun tashi tafiya, wannan ya haɗu da wannan, wannan ya haɗu da wannan, me ya kawo ka? A kai me ya kawo ka? To kada mu sake zuwa.
Kar wanda ya ƙara zuwa. Ai sai ya zama mutanen mazagari sai suka cewar ashe ko yana da gaskiya, to kada ƙara zuwa gobe, amma sai a sake maimaitawa. Kowa sai ila wani wajen da yake ganin wancan ba zai gan shi ba, ya kuma haka. Amma wannan kawai na zama a matsayin tsayar da hujja ne a kansu, wanda wannan abin da zai bayyana mana, zai da kuma zai da fahimtar da mu shi da irin yanzu inda zaka samu mutane suna wato yadda saurari Alƙur'ani ko kuma abin da ke cikinsa na gaskiya, su yadda cewar adalci ne, amma kuma su yadda su imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ko kuma kamar misali mutumin da wannan wanda ya littafin nan da yake maganar mutane guda 100 wanda suka fi kowa cin nasara a rayuwa, kaga sai ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a farko, a gaba ma da Annabi Isa. To amma kaga musibar shi ne mutumin nan shi ba musulmi ba ne, ko bai da musulunci ba. Shi sa ma asali a ƙoƙarin sa na tabbatar da wannan point din nasa, sai ya ƙara sai ya aibata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ga cewa shine yayi Alqur'ani. Kaga babu zakin da aka manzon Allah sallallahu wanda ya wuce kace shi yayi Alqur'ani. Qur'ani littafin Allah ne subhanahu wataala. Saboda dai Allah na cewa zai iya mutum ina sauraron Qur'ani, ina ji, amma baya amfani da shi komai. Kamar inda duk magana da zaka yi, duk ololon da zaka yi ta yi a wajen mutum da yake kurma, ba zai amfana da abin da kake faɗa ba. Haka kuma yanayin zubin manzon Allah sama da inda suka san shi, daga gani an san mai gaskiya ne. Allah ce daga cikinsu da wanda yake duba zuwa gare ka. Allah ce amma shin kai da zaka shiryi makafi ko da ba sa gani? Ba zai yi ba. Saboda haka Allah yana cewar shiriya ta sace subhanahu wata'ala, shiriya ta sace subhanahu wata'ala, shi kadai yake ba da ita ga wanda ya nufa. Shi zana daga abin da ya kama musulmi irin ga ko da yaushe irin ga neman datarwa daga Allah subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala ya iya mana, Allah ya samu dace.
آمين.
Na'am. Na'am.
إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون.
Na'am, saboda haka sai kaga cewar wannan sai da mai da mu wato abin da Allah ke faɗa a cikin suratul Hajj ko cewa fa inna la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur, cewar wato makanta ta haƙiƙa ita ce ba makanta ba ita ce makantar ido ba, makantar zuciya ita ce makanta. Eh, makantar zuciya ita ce makanta. Sadaka za ka cewar da haka malamai suke cewar wato daga cikin babbar baiwar da Allah ya wa ɗan adam ita ce baiwar ji. Shi sa ji kusan shine wato baiwar da Allah ya wa ɗan adam hasa ta riskar abubuwa, wata ke ita ce ƙarshen abin da ɗan adam ke rasawa in tashi mutuwa. Idan zai daina gani, zai daina motsi, zai kunne ina ji, ina ji, ina ji har kuma ya tafi. Kuma za ka cewar a rayuwar duniya ma Allah ya nuna mana haka. Akan sami wato kurame masu basira da hikima, amma haƙiƙanin inda Allah ya nuna buwayarsa akan makafi, ba za a iya ƙididdige makafin da suka zama sun yi fice a duk ɓangaren da Allah ya masa baiwa ba, sun sha gaban duk wani mai gani. Saboda haka dai wani yana da bayyana wato cewar Allah subhanahu wata'ala baiwar da ɗan adam ta ji da gani baiwa ce, amma haƙiƙanin amfani da ita shi ma ƙarin baiwa ce da kuma take ta mafi asalin wannan baiwar. Sannan Allah subhanahu wata'ala yake da bayyana cewa kuma dukkanin wani abu da ya samu bayi na rashin daɗi, to wannan abin sakamakon abin da suka aikata ne na sabo. Allah bai zalunce su da komai ba. Kan da Allah ke cewa wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Eh, duk abin da same ku na wata jarraba da rashin jin daɗi, to sakamakon mummunan aikin da kuka yi ne.
Kuma ma Allah dan ma Allah yana yayi, Allah yana yafi da yawa ne. So daga to wanda Allah ya kaddara ya faru din, shi da Allah ke cewa to fa hakika Allah baya zaluntar mutane komai. Hakikan lamari shine mutane su ne suke zaluntar kansu. Allah subhanahu ta'ala ya mana afwa. Na'am.
ويوم يحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار يتعارفون بينهم قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وما كانوا مهتدين.
Sannan Allah ta'ala ke da bayyana wato irin wato tashin hankali na alkiyama. An gane ko? Da sa dan adam wato ikidime da kuma cewa rayuwar duniyar nan ba komai ba, saboda haka mutum yi hankali idan da ƙoƙarin wato karkata zuwa gare ta. Allah ce ka ambaci ranar da Allah zai tashi bayi a cikinta. A wani ranar mutane gaba ɗaya su tashi ka allam yalbathu. An gane ko? Cewa zamansu na duniya gaba ɗaya, rayuwarsu ta duniya da rayuwar kabari gaba ɗayanta ba ta kasance ba illa sa'atan minan nahari, sai kawai kamar awa ɗaya. Wato Allah ke ranar alkiyama ya tashi bayi, bayi za su ga cewar gaba ɗaya rayuwar duniya kamar awa ɗaya ce kawai da aka haɗu. Baka san mutum ba kuma haɗu ya san ka, baka san bai san ka ba kuma haɗu ka san shi. Kawai gaba ɗaya rayuwar duniya da lahira da ta cikin kabari haka za ta fito wa ɗan adam ranar alkiyama. Saboda ne? Saboda girman tashin hankalin da zai kiɗima bayi, zai sa mutum ya manta komai, iraina kuma dukkanin wani rayuwar gaba ɗaya. To don haka ɗan adam mai kwan i je wannan yanayin ida na sani a tun yanzu ya ajiye ta a inda Allah subhanahu wataala ya ajiye ta. Shi za malamai suke cewa wato a cikin hikimominsu suke cewa wato da yawa mafi yawan mutane suna shiga cikin yanayin rashin hankali ba tare da sun gane ba. Suka ce mai wannan shiga tashin rashin hankalin shine rigima akan duniya. Suka ce saboda me? Saboda babu mutum da za a zo a ce masa izo rigima da wani akan wato fuka-fikin sauro yadda i ko da wanda zai yadda i faɗa da akan fuka-fikin sauro. To annabi ya faɗa a hadisi ice da a ce darajar duniya a wajen Allah ta kai fifiken sauro, da ko makwaron ruwa ba zai ba kafiri a cikin ta ba. Amma kasancewar ta ba komai take ba a wajen Allah, shi sa Allah ya bari waɗanda ma ba sa bin sa suke hutawa a cikin ta, ya bar musu a haka. To don haka ɗan adam dai idan da lura cewa duniya ba komai bace. Da haka mutumin da yake mai hankali, kamar da malamai da masu hikima suke faɗa, shine wanda zai bar duniya tun kafin ta bar shi, yayi sallah kafin a zo yi masa sallah. Wa'yansu maganin ana faɗar su sai kai mamaki cewar mutum ya shiga masallaci kafin a shigar da shi. Kaga mu ana sai ga cewar sai ka ji maganar bambara kwai. Eh, saboda mun zai wahala kaga mutum duk shakkiyancin sa din da wata ran in bai shiga masallacin wata ran zai shiga. Amma da guraren da suke na garuruwan musulmi ne, mutane kwata-kwata sun fitsare kafarsu, ba su ba masallaci. To amma kuma yanzu hanyar da aka ɗauka kenan, kuma da sunan ilimi, da sunan wayewa, saboda ana ƙoƙarin bijirewa Allah subhanahu wata'ala, wanda ɗaya daga cikin mazahir wato manifestations na wannan bijirewa Allah ɗin shine abin da ake ta ƙoƙarin yi a yanzu na maganar siyasa. Kuma ai ƙoƙarin siyasar, a ita siyasa daban, addini daban. Malami dai ije harkar malintarsa, amma siyasa ba ta saba ce. Wannan shine asalin farkon zindiƙanci da ake dasawa, ake ƙoƙarin sa mutane akai. Kuma amma ka duba ka gani, kullun gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da ya faɗa daɗa bayyana suke, amma kuma bijirewa ake, bijirewa ake. Tun daga abin da Annabi ya faɗa cewar dama a gaban alkiyama, a gabaninta za a yi shekaru mai yaudara.
Wato mutanen cikinsu ne yaudarar ta kai har su ma shekarun sun zama an sifanta su da yaudarar. Daga sifar wannan shekarun shine za a ringa ƙaryata mai gaskiya, a kuma ringa gaskata maƙaryaci. Kaga yanzu babu wanda ake gaskata irin ɗan siyasa, ko da ba a yarda da maganar ba, amma inda ya ce a tafi nan za a tafi, inda ya ce a je nan za a je. Ka gani? Ka duba ne yanzu kaga inda aka mai da al'ummar mu. Yau kisa a nan, gobe a can, yau a nan, gobe a can. Kuma duk wani mai ofis da kaje wajensa, in dai Allah ya sa kana da hankali da izinin Allah, in ka je wajensa sau ɗaya, sau biyu, sau uku, za ka gane yaudarar ka yake. Ɗayan biyu ne, shi ne mafi sauƙin hali, ya san abin a iya abin da aka yadda a duniyance ya fi ƙarfinsa. In ko ba haka ba, munafunci ne ma da shi aka haɗa baki aka yi komai ake yi. Ka duba da yanzu inda aka jefa rayuwar mu a ciki. Yanzu maganar da ake, ana magana kayan abinci suna sauka, suna sauka, suna sauka. To amma mu kuma kisan mummiki ake mana. Saboda me? Wannan kayan abincin in sun sauka a yanzu, to an samu mun fuskanci hanyar da nan gaba duk arhar da muka samu a yanzu sai mun biya ta da ninkin ba ninkin, ba Allah ya kiyaye ba. Saboda me? Saboda masu noman a gida za su daina yi. Noman tafi ƙarfinsu, noman ya fi ƙarfinsu. Saboda me? Saboda mutum zai zo yanzu inda manoman suke faɗa, izo noman shinkafa, izo ya ɗauki samfari na shinkafa buhu guda ya kai kasuwa, amma ba za ta sai masa buhun taki ɗaya ba. Sai za a yi zo sake yin noman baɗi, ko yana son yi ba shi da kuɗin da zai iya yi. Wanda inda gaskiya ne so ake a sauƙa mutane, asali kayan noman nan duk inda gwamnati tarayya take a ƙasar nan ƙarya take, ba ta da inda kayan noman yake wanda zai taimaka mutane isar da wadatar da su in ba arewa ba. Me yasa ba a taimaki arewa ba haka? In so ake a sauke kayan da gaske ne, me yasa ba a rage wa fetur kuɗi ba? Ai shine nasu, su rage wa fetur kuɗi mana. To amma ana so ne a yi mana dukan mummike, wanda kuma wannan abin da izinin Allah, Allah da ikonsa, in Allah ya so da sai Allah ya mana sakayya. Eh, sai Allah ya mana sakayya. Wannan gwamnatin ba wannan ya kata ba illa musulmi da musulunci. Kowa ya sani, duk jayyar mutum bai isa yi jayayya akan wannan. In kuma yayi ma, kowa ya duk mai hankali ya san ƙarya yake. Amma ya zama mu yanzu mu aka juya bayan mu ake neman sai an kashe mu. Kai wa mutanen ka alkhairi, ai ba wanda zai ce maka kai musu. Wannan ma san barka ne, san barka ne. Amma me buƙatar mu kuma sai an cutar da mu? Bai buƙatar sai an cutar da mu. To amma duk wanda ka jewa dama in ka tashi ko wani ba fa gwamnati tarayya ce kawai ba, a'a, dan dai ita matsalar daga wajen ta ne, kuma in ta ga dama za ta iya yin wani abu akai. Amma har gwamnonin jihohin, tunda in an tashi abin da ake yanzu fetur da ƙara kuɗi, abin da ake ba su ba yana da alaƙa da wannan ba, yawan abin da ake ba su da ya ƙaru. Ai yana saboda ka da yadda su aka yi wannan, kar a yi kaza, kar a yi kaza, kar a yi kaza, duk ba da hannunsu ake yi ba, da hannunsu. To amma kuma wayannan fa su za ka zo mutum ina zaune, mai yiwuwa wanda za ka zo ku ta sa'insa kuna gwama numfashi, mai yiwuwa ma duk da wannan hakan da kuke a sannan kuna zaune kuna nan jayayyar, in kana jin kishirwa mai yiwuwa zai isa maka ruwa ko na naira 20 ya baka, ko kai ka siya ka bashi. Saka muna ƙoƙarin mu ɓata tsakaninmu akan wayanda ba sa ƙaunar mu. Mafi yawan wayannan ƙudure-ƙuduren da ake kawowa da tsare-tsare na turawan waje da miyagun gwamnatocin tarayya da ake da su a gida, duk bakin su ɗaya da gwamnonin suke haɗa suke. Amma kuma sai mu koma mana rigima a kansu. Saboda me? Duk irin wannan ka gani mu muke zaluntar kanmu, mu muke zaluntar kanmu. An ɗora mu akan kawai shi kenan mu bijirewa Allah, wannan abin ana ganin da aka za mu kwaci kanmu. Kuma gashi Allah ya nuna. Kullum ina bayarwa da misali, aƙalla iyayen yara da kuma yaran su kalla, gashi ka gani abu ya zo ba a je ko ina ba, gashi sakayya ta zo kiri-kiri. A nan aka zo malaman jami'o'i suke neman kansu da ma mutanen ƙasa gaba ɗaya 'Yancinsu. Amma aka zuga yaran nan da iyayen suka ringa zagin malaman, aka nuna malaman na rashin imani da rashin tausayi. Wata 8 aka riƙe musu haƙƙinsu, aka haɗa baki ko da magana koma. Amma yaran sun yi ɗan autan samun dama a jami'ar kenan, sai wanda Allah ya kiyaye. Mutane su shiga jami'a su gani mana, ajin da ake samun mutum 600 ko 800, yanzu ko 300 ba za ka samu ba. Kuɗi ake biya 30,000 da wani abu zuwa 40 ake biya da kyar. Ta yaya za a zo a ce an mayar 100,000 a ce mutum ya iya biya? In an ce za a ba mutum rance ma ƙarya ce. In gaske ne ai shi kenan sai a ce an biya wa kowa. Duk wanda baya so ya rubuto takarda gashi a cire shi daga ciki. Amma a ce za a baka abu kuma a ce sai ka zo ka bi wani tsari, ka yi kaza, ka yi kaza, ba gaske ba ne ke. Kuma dama wannan ɗaya cikin abin da da malaman suka sani kenan. Arzikin ƙasar ya kai duk aiwa wa'annan abubuwan kyauta, amma hassada ta hana. Saboda haka mu muka yi kanmu, mu muka zalunci kanmu. Koma kan wannan yanayin yanzu sai wani ikon Allah subhanahu wata'ala, sai wani iko na Allah subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala ya iya mana. Allah ya ce qad khasira alladhina kadzabu bi liqa'i llahi, haqiqa waɗanda suka ƙaryata haɗuwa da Allah, Allah ce sun yi asara. Wa ma kanu muhtadin, kuma ba su zama shiyayyu ba. Shine kaga a ƙoƙarin wannan ƙaryata da haɗuwa da Allah ɗin nan, shine hanyoyin da ake bi ake rena mutane hankali. Sai a zo a ce maka an yi cloning, an samar da tinkiya ba uba, ko an samar da kaza, ko an samar da kaza. Don me? Da a ƙoƙarin a ɗora mutum akan cewar da Allah ke faɗa shine kaɗai kaɗaita da halitta, a sa mutane shakka akan wannan. Saboda me? Saboda asali yaudarar dawa nake da farko ba a ga mutane ba menene halittar tukuna, wace halittar Allah yake nufi. Allah subhanahu wataala daga babu isamar da kowa da komai. Duk abin da za a zo a yi a duniya nasa aka ɗauka. Abin da ya sanya a cikin halittarsa aka karanta, aka gane kaza zai yi kaza, kaza zai yi kaza, kaza zai yi kaza. Shikenan, ba wani abu ne daban ba. Saboda nan a hakika ba halitta ba ce. Tun daga ƙasan da ɗan adam ya farewa Allah jayayya zuwa yanzu, ba a taɓa samun wanda yake musanta cewar ina yin halitta ba da kuma shi Allah bai kashe shi ba. In yana halitta ai bai kamata ya mutu ba, sai ya halicci kansa kuma ainihin da ba zai mutu ba. Saboda haka irin wayannan ayoyin ana magana mu ringa da fahimtar ne bambancin da ke tsakanin musulmi dan da ba musulmi ba. Ko karatun nan ina faɗa, in bature ce maka zai taimaka maka kai karatu, ko shi ko kangararru irinsa da suke ƙoƙarin mutane musulmi su haɗa dukiyarsu su yi waƙafi, kuma amma su ɗora 'ya'yansu akan hanyar bijirewa, su hana aurar da 'ya'yan mutane, su buɗe ƙofar ɓarna da baɗala. A gani ba abu ɗaya kuke magana ba. Allah in yi aka yi musulmi in yi magana ilimi matakin farko, ilimi da Allah yake magana ilimin sanin Allah, ilimin da shi ya bawa annabawa, ilimin da babu wani ilimi uwa shi. Daga shi duk wani sani ya samu ido sani ita irin tasa daraja. Kai ba ilimin sanin Allah ba, ko ilimin da ake a duniya na sanin tarihi, ka ce misali, ka ce political science, ka ce waye, ka ce waye, ka ce waye, ko irin wayannan ilimin in ka haɗa su, musamman ka ɗau tsarin abin da shafi sociology, idan ba a riga an gurɓata wato manhajar tasa da hanyar ƙoƙarin ƙaryata Allah da manzansa ba, in ka ɗauka ko shi yanzu abin da ake ta surutu a duniya bini-bini, science, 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 ko ya buɗe makaranta science, ko ya buɗe makaranta science, ba science kuma ake buƙata a rayuwa ba. Hasali ma idan ka ɗauki science, ka ɗauki sauran ilimai, wani ilimin ne ya fi muhimmanci a rayuwar ɗan adam? Ai ba science ne ya fi muhimmanci ba. Kafin a zo a samo da science ɗin izo ma ya fito a wannan yanayin wanda ya zama more sophisticated a ciki. A daɗin ba a yin science ɗin. So nawa mutum ina gida zai tashi baya jin daɗi, cikinsa ya kumbura, yaro cikinsa ya kumbura.
Ina wajen kakarsa ba ta taɓa zuwa makaranta ba, ta koya mata wannan karatun ba, ta ce je ka samu ta murhu ka shafa. Kuma in shafa kuma cikin ya sauka ko ba? To ilimin ba gwada shi, san ba gwada ake ba. Tun da an shafa toka cikin da ya kumbar zai sauka, to waye sai kuma ya ce wannan ba maganin kumburin ciki bace? Ko ka sha lemon tsami, ko ka sha kanwa, ko kai kaza, ko duk faga shi nan ana yi. Kuma sannan shi science ɗin nan fa, mutukar ba a sa masa ilimi wanda yake na art, wanda yake na ethics ba, tarbiyya da ladabi ba, to bala'i ke zama. Tunda a wani ilimin ne aka samar da abin da zai iya halaka ɗan adam gaba ɗaya? Ba a science ba ne? Ai a science ne. Saboda haka dole kana buƙatar akhlaq, an gane ko, tarbiyya da mutunci da sanin ya kamata. In ko ba haka ba, wayannan iliman ba su amfana maka komai ba. Sai mutum ya zo yi abu, ya zo idana sani, amma ta banza. Yanzu kamar mutum da ya kera wannan Kalashnikov da yake magana cewar bai taɓa da na sani a rayuwarsa irin yin wannan abu. To me yayi? Me yayi? Ha, ka gani? To saboda haka wayannan abubuwan da Allah ya ce wayanda suka musanta haɗuwa da Allah sun yi asara, to yana da bayyana mana muhimmancin kullum mutum akalla akalla duk sallar da mutum yayi kada ya manta ya ce Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika. Kayi wa kanka, kai wa iyayenka, an gane ko, ƴan uwa da zuriya da dukkanin masoyi, kai mara wannan addu'a, kai ma Allah ƙara maka alkhairin zai. Allah ƙara maka zai. Saboda yanzu babu abin da ake farauta a rayuwa irin wannan. Kuma amma Allah shi ke yin baiwa ga wanda ya ga dama. Za ka ga mutane iya inda ake so a raba su da Allah ɗin ta hanyar azabtarwa da kisa da menene an yi musu, amma kuma kullum Allah ya musu baiwar ƙara ɗamfaruwa suke da Allah subhanahu wataala. To muna fata Allah ya mana baiwar haka ba tare kuma da bala'i irin wanda ya same su ya same mu ba. Su kuma Allah ya ƙara girma maladan su, ya yaye musu dan ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda duk abin da zaka yi a duniya, kada ka yadda wani abu ya taɓa maka imaninka. Yawwa, imani da ranar lahira, kaga a cikin rukunan imanin nan guda shida, kaga shi akan kansa kadai kaga ya ƙunshi rukuni shida ɗin nan gaba ɗaya. Tunda imanin da lahiran nan ya ƙunshi ka gasgata manzannin Allah, gasgata littattafan Allah. Wannan gasgata littattafan Allah da gasgata manzannin Allah, ai shi zai baka zuwa dama asali ka yadda da abin da suka gaya maka game da Allah din na imani da shi, da kuma wanda suka sake baka labari na mala'ikun Allah ɗin nan. Saboda gaba ɗaya imanin lahira ya haɗe wa'annan, an gane ko, abubuwa guda biyar ɗin nan. Shi kuma yadda da Allah subhanahu wata'ala, shi albarkarsa da tushensa shine dama gaba ɗaya ka tabbatar a zuciyarka, ka faɗa da baki, ka kuma yi aiki daga banka. Wannan shine zai baka damar imanin ya zauna a zuciyarka zama na haƙiƙa. Allah yi maka baiwar ka ringa neman wato taimakonsa da tabbatarwarsa akan imanin da ya maka baiwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya iya mana. Allah ya rufa mana asiri. Wanda muka rasa Allah sa su cika da imani. Mu Allah sa su cika da shi dan ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا مرجعهم ثم الله شهيد على ما يفعلون.
Sannan Allah ya ce da manzon Allah sallama, wa in ma nuriyannaka ba'd allazina idhum, ko dai mu nuna maka wani daga abin da muke musu alwashi, wato na azaba, a idan ka ga mun kama su, an gane ko, a wani tawaffayannaka, ko kuma zai iya mu kama su din ba, mu karɓi ranka ka kuma zuwa gare mu, an gane ko. Amma fa ina marji'uhum, ba su gudan mana ba, ba su tsere mana ba, makomarsu zuwa gare mu ce, an gane ko. Thumma Allahu shahidun alama yaf'alu, Allah kuma mai shaidawa ne akan dukkanin abin da suke aikatawa. Saboda haka irin wannan, musamman masu da'awa zuwa ga Allah, Ba matsala in kai fatan Allah ya nuna maka nasara, amma idan Allah ce zai taimaki addini, to kai ba kai a karan kanka ake magana ba. Kai ma baiwa ce ta Allah ya zama Allah ya taimake ka din. Addinin dai Allah zai taimake shi. Saboda ka zai iya ka gani, zai iya kuma baka gani ba. Da ka yi wa addinin nan aiki da gaskiya saboda Allah. In manzon Allah sama ma da kansa Allah ya gaya masa haka, to ina kuma ga kai? Amma dai tabbas ita ce ba za a kafirce masa a sha ba. Kuma wannan ya haɗa har masu ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka je ka ce ahad ne, ka ce shara ce, ka ce me, duk ka faɗa. Ran da Allah zai kama kai da na sanin haka baka sani ba, ba kuma shara da kai ba. Kuma wannan sharrin da ake wa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fatan mu waɗanda masu wannan kiraye-kirayen Allah ya sa a mutu ana yi. Shikenan, mu dai muna fata Allah ya sa mutu muna masu imani da Qur'ani da ingantattun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi. Su kuma masu cewa sharacce, Allah ya sa su haɗa Allah akan haka. Da masu cewar ba tabbas din ba ne, su je su ma, amma Allah ya isa cutar da suke wa al'ummar manzon Allah sama. Allah ya tsare bayan sa imanin su. Allah ya iya mana. Saboda kaga wannan ayar wanda Allah ke cewa ce fa in ma nadhhabanna bika fa inna minhum muntaqimun. In ma tafiya maka da kai maka ranka, Allah ce wallahi tabbas za mu kama su kamu kuma sakamakon abin da suka yi maka. An gane ko? Aw nuriyannaka alladhi wa'adnahum, ko kuma Allah ce mu bayyana, mu sa ka ga, mu nuna maka abin da muka yi alwashin zami musu na azaba da wulakantarwa. An gane ko? Allah ce fa inna alaihim muqtadirun. Allah ce mu masu cikakkiyar dama ne, masu cikakken iko ne a kansu. Saboda haka babu gaggawa, kai dai fata, kai fatan Allah ya tabbatar maka da imaninka. Allah subhanahu wataala ya iya mana.
Amin.
Allah ya iya mana dan ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kuma irin wannan ina da alaka da irin abin da ake gani yanzu a duniya. Mutum sai da gangan kema gadas sai ya ƙi kallon haƙiƙar da take samanniya. Tunda me samanniya, mutum sai ya ringa ƙoƙarin nuna cewar zai ringa auna wato abin da shari'a ta faɗa da takaitaccen hankalinsa, ko kuma imai rashin gaskiya. Yanzu ana magana arziki a duniya, in ana magana arziki a duniya za a ga a ƙasashen musulmi arziki tun daga Jakarta, Indonesian, ka taho har ka je ƙarshen Mauritania, ƙasashen musulmi ne, kuma ƙasashe ne arziki ne, sai iya wanda aka gani, sai iya wanda aka gani, sai iya wanda aka gani. Sannan sai mutum ya maka magana Turai. A haƙiƙa a yanzu duk da su wasu irin abin da Allah sanya din a cikin ƙasar da suke zaune din akai, amma da arzikin wa suke rayuwa? Na musulmi suke rayuwa, da shi suke rayuwa. Kamar yanzu ne mutum bature ya zo ya ce zai maka surutu, kai baka san kanka ba, baka yi kanka kaza, baka yi kanka kaza. Shi ne kamar wata magana na gani sanda aka je ana wannan gurin da aka cewa da shi Majalisar Ɗinkin Duniya, shi ne wani yake magana cewar wai Libya wai ba su kai tukuna, ba su cancanci tukuna a ba su yancin kai ba tukuna a yanzu. Shi ne wakilin Libya yake cewa to ai ku France ku kuke wannan magana, jakadan France ya ce to ku fa a kwana biyu Napoleon imamu yi ku gaba ɗaya, mu ku shekarar mu 20 muna yaƙi da Italy, saboda da mu da ku ya fi cancantar yanci. Ka gani, wa ya fi cancantar yanci? So kaga wannan, saboda haka shi ne abin da yake akwai. Dan haka irin wayannan abubuwan a daina ƙoƙarin raba musulmi da haƙiƙanin baiwar da Allah subhanahu wataala ya musu. A daina ƙoƙarin raba su da ita. Kuma yana daga abin da zai taimaka mana wannan shine duk wanda muka yana ƙoƙarin wannan bin wannan hanyar, to ya zama shikenan mu mun san dama ajin da muka ajiye shi. Balle zama kana da iko akan mutum ba a, amma wannan to ai kaga wannan munafiki ne, saboda ɗabi'a ce ta munafikai. Mutum ka gan shi kullum ba shi da zai soka sai musulmi, ba wanda zai soka sai in ma jahohi ne, sai maganar jihar da ta yi shari'a. Yanzu a ƙasar nan wani ma yana buƙatar a gaya masa wani ɓangare ne fa arziki a ƙasar nan tsakanin kudu da arewa. Mutum mai hankali yana buƙatar sai an gaya masa. Banda fetur da ake faɗa, ko fetur mu ya ce ba mu da shi?
Amma har yanzu ka ɗauka da litar fetur da ta man gyaɗa, wace ta fi tsada? Har yanzu wace ta fi tsada? Ah, eh, saboda haka kuma wa yake turuwa zuwa wajen wani da mu da su? Ba shi kenan, banza tana kai zomo kasuwa dama. Eh, idan ba mu da abin da za a yi na arzikin da za su samu, kuma ga ƙarin arzikin da bai gaza wancan ɗin ba da Allah ya mana a zukatanmu, mu ba ma bakin cikin wani ya zo ya amfana da mu. Amma babbar matsala kurin mutum ya zauna kuma ya cuce mu, shine matsala. In ba haka ba, garin nan har shashashe ake cewa da mu, saboda babu yadda za a yi mutum ya kwararo arewa, baran ma ka ce zo garin nan ya ga an nuna masa cewa wai shi wani ne daban ko ne ko ne. Kuma muna gode wa Allah, muna gode wa Allah da hakan da ya mana, tun da gaba ɗaya arziki na Allah ne, kuma bayan Allah ne, kowa kuma bawan Allah ne. Babbar matsalar mu kawai shine da Allah ya mana wannan arzikin, da sai mu tsaya mu amfane shi yadda ya kamata. Ta zama amfane shi shine muna da ƙa'idojin mu da iyakokin mu da ba wanda zai keta mana. Amma kan saboda raina hankali, a garin da aka zo aka yi wata unguwa wai no man's land, sai ka ce an yaƙin duniya a wajen an gama. No man's land, wai ba mai wajen kenan ba. Kuma muna nema mu sallama haka ɗin. Eh, na me kace?
Da arna ne.
Allah ne ikonsa, Allah zai maganta, Allah zai maganta. Na'am.
Ina so karar da mu ne ana
Na'am.
duk da ka faɗa, arziki ko ina akwai shi a Najeriya. Najeriya kanta ɗungurungun kan mai take, a kan doron arziki take. Garin Kano da Katsina akwai mai. Sokoto da Zamfara akwai mai. In kana so ka san inda mai yake a nan, yana nan cikin gari. Wannan filin da aka gasa na ma'ana filin ma ake ce mishi. Wallahi ma da dama rantsuwa mai ne. Dan ɗaya na gaba. Ana dannewa ne ana da ni na karanta. Dan ka je wannan filin daga January har Disamba, wuri ne mai dumi. Ciyawa ake fitar ya all year round. Ma ana dannewa ana shiru, sai a ce filin NEPA ne, filin arziki ne a gurin nan na mai. Dan na san na Bauchi, na Gombe, na Musulmai, na ina ne an sani.
Allah Allah ya iya mana.
Amma da yawa ba a san wannan ba.
Da wani ma da ya taba ga muke cewa wannan kafin ya mutu, Zik Azikiwe ina cewa kawai ya shi cewar a ce kudu ce take da mai, musamman ɓangaren su, ya ce kawai dama wai makircin yan arewa ne, tunda wai shi man nan ina da lokacin da za a iya gama ɗibansa, so ake nasu ya ƙare, sannan wai aka yi wannan a gari. An ce shi ma yana ina da wannan tunanin. To amma Allah ya halin ka je ko wannan ko da wannan ko babu wannan, arzikin da Allah ya mana na wasa ne. Shi kansa yanzu misalin ka ɗauka man gyaɗar kansa da sauran man da ake, man kaɗanya da ake, daga man gelo, ga duk wayannan maikan da ake yi, inda muna da mai da hankali mu amfani abin da muke da shi, abu nawa ne ko riɗi irin wannan da ƙwara da sauransu duk gasu nan, abu nawa ne za mu haɗa mu man, kuma ai recycling ne a sake a mai da shi a tsinka shi ne zama kamar fetur ɗin. Abu ne za ina ji shekara ta kai 7 kenan da wata hanya a Palestine ta gani man wannan irin wannan man abincin shi ta sake mayarwa, ta sake wannan ɗin sai da zama zai iya tashin mota ko babur. Saboda ai abu ne kawai tunda ma'auni ne zaka auna kurin, kayi kaza ne, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza. Ka gani? To amma ala iyalin iya wanda Allah ya ba mu, eh ha to iya abin da Allah ya ba mu kadai ya ishe mu arziki. An fahimta ko? Yawwa. Na? Eh.
Cracking ba?
Eh. Yau to shi ne cracking ba wani ba cycling ba, ina ji to kaji ba, ka gani ba? Eh, an sake cracking ɗinsa a haka. To saboda haka Allah da ikonsa, arzikin da ya mana, mu ne muke watsar da abin da Allah ya ba mu subhanahu wataala, ko muke da abin da aka kawo mana. Mun gane ko? Na shirme, na cutarwa. Ina faɗa ko da yaushe, yanzu yara a makaranta ba buƙatar ka ce yaro sai ka ware mar zuwa islamiyya daban, zuwa makarantar boko daban. A'a, a makarantar islamiyyar za a yi bokon.
Ai sana'a ce, ai wani abu ne ba. An gane? Ina faɗa yaran mu da Usman bin Affan a yanzu haka muna da su a wannan a asibitin Aminu Kano, alhamdulillah. Yara kuma masu albarka. Ka gani? Kuma haka suka hada da arabun da bokon aka hada aka. Eh. Saboda abin da ya kamata kenan mu hada wannan yanayin manhajar tamu ta zama a haka. Eh, yaro dan yi wannan ba zai rasa wannan ba, dan yi wannan ba zai rasa wannan. Shikenan. Eh, amma in ya kama lallai sai an rasa, to ya rasa na bokon. Shikenan. Eh, in ya kama lallai sai an rasa. Wanda ba lallai idan mutum ma ya samu na addinin kuma ya zama zai maka wani amfanin ba. Eh. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya iya mana. Na'am. Na'am.
ولكل أمة رسول، فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون.
Na'am.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله، لكل أمة أجل، إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Allah ce kuma kowace al'umma daga cikin al'ummomi Allah ce tana da manzo. An gane ko? Fa idza jaa rasuluhum, tana kowace al'umma idan manzon su ya je musu suka karyata shi, qudiya bainahum bil qist. Allah ce sai ayi hukunci a tsakaninsu da gaskiya da adalci. Ayi wa wayannan masu karyata manzannin azaba, shi kuma manzan don su gaskata shi Allah ya tsayar da su. Wa hum la yuzlamun. Kuma su wayannan kafiran ba za a zalunce su da kafircin su. Iya abin da ya ga musu sakamakon kafircin nan iya shi za a yi musu. Sannan Allah ya ƙara bayyana su kafiran nan dai irin tauran suke cewa waya quluna mata hadhal wa'du in kuntum sadiqin. Cewa wai wannan azabar kuce za a yi mana, za a yi mana in ba mu imani da abin da ke ga wannan manzancin nan ba, yaushe ne zai faru ne in kuntum sadiqin, in gaskiya ne abin da kuke faɗa. Allah ya ce manzar sama qul ka ce la amliku li nafsi darran wala naf'an, ni akan kaina bana mallakarwa kaina wato cutarwa, abin da yake na rashin daɗi ba zan iya yi wa kaina maganinsa ba, wala naf'an, ko ba zan iya jawo wa kaina amfani ba, illa ma sha Allah. Duk abin da kaga ya same ni ya tabbata gare ni to daga Allah ne subhanahu wataala. Saboda ka kasancewa ta a cikin jin kai da sutura na Allah subhanahu wataala jin kansa ne. In yi rashin lafiya, in haɗu da wata damuwa, wannan kaddarawarsa ce kuma baiwarsa imin cewar sakamakon hakan kuma zai ƙara ɗaukakar daraja ta subhanahu wata'ala. Allah ta'ala sannan ya ci gaba da cewa likulli ummatin ajal. Amma dai abin da yake tabbas, an gane ko, shine kowace al'umma da ta bijirewa manzanta, to lokacin da Allah zai kama ta yana nan sananne kuma abin iyakantarwa, abin iyakancewa. An gane ko? Idza jaa ajaluhum, da kowace al'umma idan lokacin halakar da su ya zo, fala yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, ba za a yi musu jinkiri na sa'a ɗaya ba, kamar inda kuma ba za a gaggauta kama su da sa'a ɗaya kafin lokacin yi ba. An gane ko? Sannan Allah ta'ala ya ƙara kafiran cewar su sani fa, an gane ko, ba su da ƙarfin fuskantar fushin Allah subhanahu wata'ala da azabarsa. Allah ce qul ara'aytum, Allah ce kace musu ku bani labari, in atakum azabuhu bayatan aw naharan, azaban da kuke ta cewa yau shi ne za ta zo, mai hana ta zo, mai hana ta zo nan, in ta zo muku kuna bacci da dare, ka gane ko, ko kuma naharan, an gane ko, ido bi kiri da muzu da rana kuka ganta, kun isa ku hana ta ta afku a gare ku? Kun isa ku yi kanku maganinta? Tabbas jawabin ku dole shine a'a.
Ba za mu iya ba. Allah shi to kuma za ya staje min mujrimun. Sadaka to menene abin da kuma kuke gaggawa? Abin da in ya zo maka kuma na rashin daɗi ne, ba za ka iya maganin sa ba. To me naka kuma na cewar me ya hana me ya zo, me ya hana ya zo? Eh? An gane ko? Allah ce a thumma idza ma waqa amantum bi. An gane ko? To sannan kuma sai idan kuma azaba ta zo kuna nufin saboda kaga wata abin da yafi tunda za ku iya jire ite wannan azaba ba, to ku yi imani, ku daina wannan taurin kan. Ko ku a'a kuna nufin sai kuma idan ta afku din za ku ce kun yi imani. Eh? Za ku ce kun yi imani da Allah subhanahu wataala. An gane ko? To in ma kun yi wannan ba za a karɓa ba. Abin da za a ce muku shine al'ana, a yanzu kuma za ku yi imani, wa qad kuntum bihi tastajilun, alhalin da kuna izgili, kuna ma cewar me ya hana shi zuwa, me ya hana shi zuwa. Allah ce sannan za a ce wa waɗanda suka yi zalunci cewa ku ɗanɗana azabar, azaba take dawwamammiya, wanda wannan shine ɗaya cikin abin da ya fi komai bala'i a azabar lahira. Komai ƙanƙantarta, to kasancewar ba za ta ƙare ba shine musibar. Kamar inda duk matsalar, duk daɗin duniya, rashin daɗinta shine ƙarewa. Ina jin a nan da wani wannan da wata hikima da ake faɗa cewa wani sarki ya taɓa cewa da wani wazirinsa da yake da hikima cewa ina so ga wani zobe nasa, ina so a yi masa rubutu a jiki, takaitaccen rubutu. Na kuma na rubutun zobe ya takaitacce ne, amma abin da yake so rubutun ya zama ya ƙunshi abu mai ma'ana wanda in ya kalla ina cikin damuwa zai ji damuwar tasa ta tafi, in kuma ya kalla yana cikin jin daɗi zai ji wannan nashawar ko kuma da ƙoƙarin ƙetare iyakar jin daɗi ya tafi, ko kuma idan zai ji dai ransa ya ɓaci. Saboda haka wannan wazir na sai ce to, ya ce wa maƙerin ka rubuta masa kawai hadhal waqtu yamdi, abin nufi wannan lokacin fa zai wuce. Kaga shikenan. Komai jin daɗin da mutum yake, in yana da hankali ita na cewar wannan jin daɗin zai ƙare, ai zai wannan ko haka kuma komai damuwa mutum in ya ga cewar za ta ƙare, ai hankalinsa zai kwanta, zai samu sauƙi. To shine kuran yawa, ka gani yawa, ka gani eh. Na'am.
ثم قيل للذين ظلموا ذوقوا عذاب الخلد هل تجزون إلا بما كنتم تكسبون.
Sannan aka ce wanda suka zalunci ku ɗanɗana azabar dawwama ko kuma dawwamiya, an gane ko da za ku dawwama a cikinta. Wannan da'awar da ayyukan nan ba wani abu ne face sakamakon abu da ku kasance kuna aikatawa. Na'am.
ويستنبئونك أحق هو قل إي وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين.
Sannan Allah ya ce wa yastanbi'unaka, kafirai suna tambayar ka ya Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wai a haqqun hu, an gane ko? Eh, shin abin da ga mana cewar za a tashi alkiyama kuma za a yi mana azaba saboda mu yi da kai baka, wannan ko gaskiya ne? Eh, ka gani? Allah ya ce qul i, ka ce i tabbas, wa rabbi, na da Ubangiji na, innahu la haqqun, haqiqa wallahi gaskiya ne, alkiyama gaskiya ce, wama antum bi mu'jizin, kuma ku ba ku tsere daga azabar Allah ba subhanahu wata'ala. Kaga wannan shine waje na farko alqur'ani nan to daga Bakara wanda Allah ya rantse cewa za a tashin alkiyama. Eh, qul i wa rabbi, kace eh na rantse da Ubangiji na. An gane ko? Yawa. Kaga wannan, kaga Allah ya ce kafirai na wasu wannan tambaya. Sai kuma cikin suratul Saba, an gane ko? Inda Allah ya ce qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum alimul ghaib. Kace na rantse da Ubangiji haka abin yake. Ubangiji masa nan abin da yake a ɓoye, alƙiyama za ta zo. Sai kuma cikin suratul Taghabun inda Allah ya ce wanda suka kafirta su ne cewa ba za a tashe su ba. Za'ama alladhina kafaru allan yub'athu, Allah ya ce qul bala rabbi la tub'athunna thumma la tunabba'unna bima amiltum. Saboda haka Duk wani abu da zai kawo shakka akan tashin alkiyama, to mutum ya kiyaye shi. Kaga tun daga Allah faɗa ɗin nan, qad khasira alladhina kadzabu bi liqa'i llahi wa ma kanu mutadin, kaga magana a hada take, a hada take. Amma dai maganar alkiyama ta fi yawa an ta fitowa cewar tabbas ce, kuma musunta kafirci ne. Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Lokaci ya ne? To sai mu kwana anan. Abin da kade Allah ba mu ladansa.
Amin.
Wanda muka kuskure kuma Allah ya gafarta mana.
Amin.
La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyika Muhammad. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antal ghafur.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Amin.
Allah ka ji kanmu, ka janye mana kakanninmu da malamu da malaman malaman mu suka kuma Allah ka bani shi mai amfani, Allah ka ba mu da su lafiya. Allah ka ƙara lafiya mai ɗorewa dinin mu dinin Allah ka ɗauke mu da masa ya rabbal alamin. Allah ka bar jiki mai amfani, Allah marasa lafiya Allah ka tashi kafadin su.
Amin.
Ko Allah ka ƙara lafiya ka ba mu kan yi maka biya da ita ya rabbal alamin. Allah ka ƙara mana mu albarka da harshe ya rabbal alamin. Allah ka iya mana. Allah duk wata fitina ta fita ta ɓoye Allah ka ije mana ita. Allah duk wani lalatacce Allah ka yi mana maganin sa. Allah na ga dama Allah ka ƙara masa albarka da yalwa da wadata. Allah ka sanya shi ya zama garin addini masu addini, garin nagarta da masu nagarta ya rabbal alamin. Allah ka buɗa mana Allah da musulmi suke, Allah ka taimake su bala'in da ake musu, Allah ka musu magani, Allah ka cece su, Allah ka mana magani ya rabbal alamin. Allah ka mana magani. Allah duk wani musulmi da ya bar hanya ka kaddara masa kuma rabota a gare ka. Duk wani mai da'awar musulunci da ya bar hanya ya rabbal alamin kuma kaddara masa rabota a gare ka ya rabbal alamin. Allah ka gajarta masa wahala, ka gajarta mana mu ka da shi kan hanya ta farki da ya rabbal alamin. Allah ka biya masa bukatarsa a lokacin da ke cikin wannan barna. Allah ka mana magani ya rabbal alamin. Allah kai mana gafara rabb. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allah ka jin kanmu kai mana rahama. Allah ka mana ka da samu da yalwa da wadata ya rabbal alamin. Allah mu da kusura da wadata da kai mana. Allah ƙara mana, Allah karɓa mana asiri duniya lahira. Allah karɓa mana addu'o'in mu. Kai mana wannan baiwa, ka biya mana wannan bukatu da muka roƙe ka ya rabbal alamin na yanzu da nan gaba. Da mu da dukkan wanda muke ƙauna da iyayenmu da kakanninmu da masoyanmu ya rabbal alamin. Da sauran da muke addu'a ya rabbal alamin. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyika Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyika Muhammad. Allah ƴan uwanmu da suke garin Gaza Allah kai musu agaji, haka ma wanda suke Najeriya, haka ma ƴan uwanmu da Afghanistan, Allah ka shirye su. Allah rigimar da suke da tafarki na ya rabbal alamin na salaf a wasu ɓangarori na rayuwarsu Allah ka yaye masu ka shirye su. Allah ka kiyaye daga sharrin waɗannan kafirai, Allah ka yi musu maganin su ya rabbal alamin. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.